Wallahi ku ɗauke dangana ko dori. Na koma na faɗa maku rijin nan ɗaya ku ɗauke dangana ko doli. Ina mallan da ka ja.
Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na gidanmu Arewa da kuma 'yan mazan jiya TV. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya wanda mukan yi duba akan mukan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makiɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shafi tarihi. Ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya. To kamar yadda kuke gani dai muna cikin garin Sokoto kuma muna tare da wani bako, duk da ba bako ba ne cikin wannan shiri, mun saba tattaunawa da shi. To kasancewar kuma 'yan kallo sun buƙaci jin ta bakin shi, ya samu haka ya toshe akan wasu maudu'ai da muka tattauna, wasu mun tattauna su baya, wasu kuma muna cikin tattauna su. Wato yana magana Alhaji Abdullahi Dan Zakka na Ma'azin Ɗana ce. Dan Zakka, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Yawa.
A Ɗan Zakka, akwai wani abu da ake tattaunawa wanda ya danganci da shi damben nan. A matsayinka wanda kai makiɗi ne, bancin makiɗi ne kai ɗan kallon dambe hake, kuna kusan in ce duk wani department na dambe babu inda babu ka ciki. Shin me ka fahimta akan kalmar damben gaba? Mi damben gaba shi ka nufi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai ka ɗaga murya ka yawa.
To damben gaba, ni na san damben gaba irin na da.
Na'am. Na'am.
Wanda kuma ya riga ya wuce yanzu, ai ba damben gaba yanzu.
Da aka damben gaba.
Da aka yi gaskiya.
To mi aka ce ma damben gaba ainihi?
To abinda aka ce ma damben gaba, da dai kaga shi ɗan dambe na da, ɗan dambe na da zai iya tahiya
Ci gaba, ci gaba da magana ka.
ya shekara guda yana bautawa saboda shi samu mahita ga abokin gaba ta ɗan dambe ɗan uwa ne.
Na'am.
Na yanzu kuma sai dai ɗan kallo ya je ya nemo wa ɗan dambe asiri. Ɗan dambe na yanzu ba su cika taya su nemo asiri ba.
Na'am.
To na da su sun ka san gaba, su sun ka san meye gaba. Amma su na yanzu ai gaba ya musu akai ba su ka yi ba. Tunda yanzu ma kana iya tahiya ka nemo asiri don ɗan dambe ka bashi ka taimaka mai. Sai ka zo da asirin kai ta nema ne ba ka gane ba. Sai lokacin da za ka gane shi ma lokacin da babu lokacin da za ka faɗa mai yadda zai yi asirin. Sai lokacin nan za ka gani. In wanda ma in ya kwana ya lalace ne, kai ka yi hasara. Amma na da tun da safe shi zai tashi da ƙafa ta ya tahe cikin karkara ko ƙauyuka ya nemo da kai ne saboda gabar da aka yi da. Tun da shi ɗan damben da kullum ƙuduri ne in ya kwana lahiya ya tashi lahiya son ya kai dambe ne na jiya na yau ya na jiya.
Gaskiya ne.
Kullum. To amma na yanzu fa kana mu'amala da su kana ganin yadda abubuwan ka
Ne wallahi na gani yadda suke da.
kai kana neman mutum asiri don ya ci gaba ka gyara mai sana'a ta.
Eh.
To shi kuma bai ɗauki ma abin important ba. In ka ga har ya tuna cewa kun yi alƙawari da shi sai in wata wahala ta cin mai.
Sai in wahala ta cin mai sannan ya tashi tsaye wajen neman ka.
Eh, sannan ya tashi tsaye, ba wai ya tashi tsaye bai dai nemo ka. Ya tashi tsaye to ina sani.
Wajen nemo ka.
Bai san ko ina ba tunda bai mu'amalar kirki da mutane balle har ya san wani wuri. Shi dai ya zaune ne kawai tunda masoya ne kai mai ɗan tashen yanzu ai tashen su masoyan su ne ka nemo musu.
Wannan gaskiya ne.
Na da shi zai nemo asiri don ya yi tashi ya hito jama'a har su san shi har wani ya taimake shi.
Ana cewa dambe wasa ne.
Eh.
To mi kawo kalmar gaba cikin wasa?
To
Shi da dama shi babbar tambaya ta. Me ya kawo kalmar gaba cikin wasa?
dambe wasa ta amma ba mai tsarki ba.
Na'am.
Akwai wasa mai tsarki ai. Ka yi min imama yi dariya mu wuce.
To.
To shi kuma dambe alamin ka san shi waɗannan dambe koyo shi in ma soyayya ku da shi ta zama soyayya, misali kana dambe da shi yana son ka kana so ne.
Eh.
To na ɗaya ne yake son ya buge ka ka tashi. Amma ɗan dambe wanda a abokin gaba ka bai son ya buge ka ka tashi. Ko yaushe kullum cikin nuhin ya yi ma illa yake. Yanzu misali bari in kwatanta ma da yaron nan Ramadan. Ai kaga bakin gwargwado Ramadan ya zo da farin jini.
Gaskiya ne.
Eh, kila mu tun can baya irin su Mamman su Balan ba ƙoshi su Balaro. To na ba ga dai mu ba mu samu ɗan tashi irin Ramadan ba wanda yake da nasibi ga jama'a. Jama'a suna son shi. Kuma yana da farin jini ga jama'a kuma Allah ya mai ƙarshen arziki na samun abu ga jama'a. Ko Ba haka yake ba?
Haka yake.
To kaga kalubalen da rayuwa ta samu. Kuma ta zo mai da sauƙi saboda akwai Allah sa albarkar jama'a cikin al'amura ne. Yana taimakawa.
Gaskiya ne.
Ya taimaki 'yan dambe, ya taimake mu mu makaɗa waɗanda azzauni, ya taimaki makaɗa masu yi mai waƙa. Cikin yankalan nama ma yana taimaka wasu, duk wanda ci sai ya ce Allah amfana.
Gaskiya ne.
Shi yasa haka masifar da Allah zai jarraba ta da masifa sai ya jarabe shi da ita cikin sauƙi. Kuma insha Allah kuma zai samu mahita in Allah ya so.
Cikin damben gaba wanda ka kalla da idanunka waɗanda baka mancewa, wani damben gaba ne?
To ni dai damben gaba tasowa ta kamin ma san kudu da arewa, ni ban san wani damben gaba wanda ya na Ruwa da Mamman ba.
Ruwan Gulmari da Mamman.
Sosai mako.
Misa ka zaɓi na Ruwa da Mamman?
To saboda shi ni fara sani.
Na'am.
Don tun lokacin daga Wurno ina makaranta Wurno, da irin jama'a kakanninmu suna nan suna waƙa nan garin, ana damba a gidan Tambola.
Na'am, su Alhaji Ibrahim Dan Kwarza ne ko shi mai gidan gaba ɗaya?
su Alhaji Ibrahim Dan Kwarza ne dai. To daga can muka baro makaranta mu zo nan muka wuce.
Na'am.
To dan Mamman da Ruwa, hakika ni dai bakin wanda na gani duk inda an kai shi. To wannan daren tun daga gidan dambe da masifa za a taho har magama huɗu. Kuma wannan daren ita za a kwana yi.
Inna lillahi wa inna
Awo, don ni dan banga ba da ni ban taba ganin na Mamman da Ruwa ba.
Na Mamman da Ruwa.
Awo.
Ana yin jina-jina cikin
Ana yin jina-jina cikin hili kuma a dawo a shi ba ma jina-jina cikin hili ba. Shi ba a taba yi ne ba bai zama faɗa ba. Don shi ƙarshen dan bana da gare shi an tashi.
Duk da za a dambe da Ruwa da Mamman da an yi shi an tashi.
An yi shi an gama, ko da da farko ko za a yi ne da an shi an tashi da dambe. Saboda ba a taba yi ne an gama shi lafiya ba.
Me ke kawo rikicin tun nan, 'yan kallo ko Mamman ko Ruwa?
A'a.
Me ke kawo rikicin?
Ko dai da yan kallo tsakanin su dai ne babu jituwa sosai sosai ta dambe.
Tsakanin Ruwa din da Mamman.
Tsakanin Ruwa da Mamman akwai gabar dambe. Ta gabar dambe wanda na fara sani ne farko. To
Ana cewa wai kuma wani lokaci ana ganin su tare, da gaske ne?
Ito ana ganin su tare mana, ai su matsalar su sai sun yi dambe ne. Duk sun kai dambe an dai an yi wannan damben. To gaskiya matsala ta shiga.
To akwai masu damben gabar da babu mai son ganin wani? Wanda ko wurin hira ba su haɗawa, tunda an ce akwai 'yan damben da ke haka nan.
Gaskiya ba a rasa, amma dai tun da dai kaga gaskiya da na Bacirawa da Jaharu ma ana gabar dambe, amma kuma gidan dambe idan an hito waje gaskiya mu'amala suke yi. Amma gidan dambe su ma duk inda sun kai dambe sai sun yi faɗa.
Dama inda na kasa tambaye ka ne ka riga ka kai ni.
Ka gane?
An ce Jafaru duk wanda ya farin jini irin Jafaru to dole kan hanya ta zuwa sama sai ya haɗu da ƙalubale, kuma cikin ƙalubalen nan sai ya haɗu da irin waɗanga dambe-damben na gaba.
Gaskiya.
Ko da sunan nashi ya hito ne.
Gaskiya suna gabar dambe sosai da shi da na Bacirawa, amma kuma gidan dambe.
Bakinta gidan dambe na.
Bakinta gidan dambe gaskiya. Tunda in dare an ka hito su suna iya haɗuwa ma ɗaki guda su yi mu'amala. Gaba ɗaya su haɗu ɗaki guda, ga sanin gidan ɗan Kande, ga Jafaru, ga na Bacirawa, ga ɗin Tagayi. Wallahi suna iya haɗewa wuri guda su yi mu'amala.
Kuma ba ka ma gane cewa duk wannan gaba ta cikin hili babu ta.
Ba ganewa. Wallahi ba a ganewa, kuma wani zai iya zuwa inda wani ya samu wani ya ce ya taimaka da abu kaza yana da shi, kuma za ka ga ya ɗauka ya bashi. Amma gidan nan ba dai gam.
Babu girma
Gaskiya babu girma babu arziki.
An ce ku makiɗa kuna ɗaya daga cikin masu haddasa su ƙara ma gaba dambe gaba ya zama ya ƙara ya zama na gaba, da gaske ne?
Eh to ana yi mana. Tunda ai kaga shi makiɗi dama ya zo don ya haɗa ni.
Gaskiya ne.
Kuma makiɗi ɗan zuga ne. Eh. Kuma makiɗi in yana son ya gama ka da abokin damben ka dambe har ƙarya shi na yi.
Gaskiya ne.
Tunda kai kana ji ma cikin kalmomin mawaƙa na waƙa akwai ɗan damben da zaka ji makiɗi ya ce wane ya faɗi, wane ya faɗi.
Bari in baka wani misali.
Ta.
Cikin waƙan Ma'azu da yake ba da labarin sanin gidan ɗan Kande Maiduguri yana ta matsa masani, yana ta matsa ma Jafaru, yana ta matsa ma Jafaru.
Ta.
Sai sarkin gida ya kama shi. Ya ce sarkin gida ko ya gama da Sani.
Ya gama da Sani.
Ce sanin gidan ɗaya Sani bana ya lalace.
To sai dai mu bashi baro ya iza.
Sai ya sake cewa kuma Sani ya kaskance. Ba a ganin wannan na sa gobe in Sani ya fito Ai gaba.
Ai gaba ba? To amma ai kuma ka san Sani shi musulmin ɗan dambe ne.
Sani gidan ɗan Kande.
Sosai ma.
Me yasa ka ce musulmin ɗan dambe ne?
Saboda yana da hankuri. Ni dai yan dambe waɗanda ne zamani da su ban san wanda ya Sani hankuri ba. Duk zagi wanda aka wa ɗan adam duniya ai mun wasa ne.
Wallahi gaskiya ne.
To ba mu taɓa faɗa da shi ba. Bai taɓa nuna mana baƙin ciki ba ko da ga abi ne, bai taɓa nuna mana baƙin ciki ba ko da wajen mu'amala ko wajen hira. Sani bai taɓa nuna baƙin ciki tsakanin mu da shi ba.
Gaskiya ne.
Saboda Tun hitowa ta dai Musa ni mun san yaron mai gidanmu ne, yaron Ma'azu ne. Mu yi mu'amala mai kyau da shi tun kamin Allah shi mai saiwa ne. To kuma daga baya baya muna zagi ne, kuma shi Allah bai sa ɗauki matakin cin mutunci tsakanin shi da mu ba. Gaskiya bai taɓa ba. Sani ya kai mai hankuri.
Kuma yana cewa wai su kun gane shi hannun dama da kullun zakara.
Eh, hannun dama da binda akuya ba. Zai kai su inda ya ce ajiye tsahi zai. Ka gani? To kaga wannan duk ana kushe shi ne don ya hasala a yi gaba da shi.
Kuma bai yi ba.
Kuma bai hasala ba.
To dan zaka Ali Kwaran Gano fa.
Ali Kwaran Gano shi.
Kun ce mai taɓaɓɓe.
Ko daɗe mara lura ba.
Ko daɗe mara lura.
Ai ka san bai da natsuwa ko?
Eh, na sani tabbas bai da ita.
Duk inda an ka tadda faɗa Ali sai ya kowa wahala.
Inna lillahi. Me yasa?
Eh, saboda to abokan faɗa yanzu haka abin ya ɓaci suna iya jayewa.
Su bashi da wahala.
Ya mutu. Bai ta ko ina.
Bai gudu.
Bai ta haya gaskiya.
Inna lillahi wa inna
Ai duk shine ka mai matsalar da haggado ya mula ya kuɗi. Duk wurin faɗa ne aka sa ita ce ana buge shi.
To ce mai da yake koɗaɗɗe mara luran nan da yake lahi yawa Ma'azu.
Wallahi babu lahin komi, kawai saboda a yarfa shi ne kawai a ci zarafi. Ba lahin komi. Kuma wannan bai hana kaga mun taso muna mu'amala da shi shi ma.
To bari in maka tambayar da nika maka wani mawaki kafin mu hita wanga babi. Cewa Mamman Raba Gardama yana fashe kalangun makiɗa kusan guda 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 guda, babu kalangun da bai kashe ba.
Gaskiya.
Ya taba fashe kalangun Ma'azu?
A'a.
Ma'azu yana mai arashi. Dalilin da yasa nema ga tambaya, ya ce ku duk da ko kai ne ko ya mai wannan zamba cikin, ya ce a wai Mamman Raba Gardama ko mina na Maroƙi ne shi.
Maroƙi ne shi. Sai in za a biki a faɗa.
A faɗa mai ya zo ya rinka Allah ya bari.
Ya uni ba ni na bani.
Ya uni.
Ya uni. Mamman mai gida na ne.
Mamman mai gida ka ne. To kafin wannan na zo na ji an ce ko makiɗi zai koma a bashi kujerawa.
Baba Dawa ba.
Eh.
Baba Dawa ai ka san shi.
A bashi ya rinka bashi zakka ya kiɗa.
Shi ya dan kuntukun marigayi Ma'azu shi Baba Dawa. Sai dai hawa Halifa Kadawa ya zo ma bashi zakka ya kiɗa.
Eh. To duk wani abubuwan kun taɓa yin tako Mamman na cikin gidan dambe, an taɓa yin wanga arashi yana ciki?
Sosai mako.
Kuma bai taɓa fushi ya ce zai yi wani abu ba?
Bai taɓa faɗa da mu ba gaskiya Mamman.
Tunda wasu arashin da ma suka yi mai bai kai wanga ba.
To wallahi mu duk abin da mun kawo Mamman da bayan ido ne daga baya ne, wallahi mu bai taɓa faɗa da mu ba. Saboda mu ai Mamman in kan lura tsarin wannan tsarin mu ai ɗiya ne muke.
Gaskiya ne.
Ba ma ƙanne ba, ɗiya ne muke, tunda misali ya yi zamani da uwayen mu irin su Ibrahim ɗan Ƙwarzani haka.
Gaskiya ne.
Irin su Mai Naka da ai duk uwayen mu ne, irin su ɗan Bala da duk uwayen mu ne.
Haka ne.
To kaga in ya dawo ya yi faɗa da mu ai bai nuna ya ci gaba ba.
Bai nuna ya ci gaba ba.
Mu ɗiya ne muke.
Gaskiya ne.
Ka ji dalili.
Bari mu koma ɓangaren magana da guda da mun kai Alhaji Hali Kwastam rana yake cewa wannan tambaya ya bata a bari an zo gare ka a yi ma ita. Shine ɗan dambe ana cewa akwai ɗan tashi, akwai mai lokaci, wani mai ce shi zamani gare, wasu suna cewa kalmomin ga suna da bambanci. Shi ya ce duk abu gudana. Shin da ɗan dambe mai lokaci da ɗan dambe mai zamani da ɗan dambe mai ɗan tashi abu gudana?
Eh, to akwai bambanci. Amma suna iya dangantaka abu guda, amma dai akwai bambanci.
Na'am.
Tunda yanzu misali bari yi maka aiki buɗe. Gundumi. Ai kaga gundumi ya kai mai lokacin dambe.
Kwarai da gaske.
To amma ba ɗan tashi ba ne.
Na'am. Ba a ce ma gundumi ɗan tashi.
Ba a ce mai ɗan tashi saboda babu arziki cikin al'amari.
Na'am.
Ɗan tashi shi kuma da ya shigo in shi ya buge za ka ji ana taɓi ana ba shi kuɗi. In shi an ka buge sai ka ga gidan dambe ya shiru. Amma kuma ana ba shi kuɗi.
Shi ya ɗan tashi.
Shi ya ɗan tashi.
Na'am.
Wanda za ka ji an kashe shi sai ka ji an yi tsit.
Haka.
Ka kowa na ra'ayi kenan.
Kowa na ra'ayi ne.
Jin haushin an kashe shi za a ga jama'a don su ɗan rage mai raɗaɗi. Za ga an zo ana ta bashi kuɗi. To amma shi wanga sai ya to ya buge mutum. Yanzu ko ni da ni taso daga baya na san kusan Alhaji guda biyu waɗanda jikin gundumi sun ka zo maka.
Mutum biyu waɗanda sun ka je maka dalilin gundumi. Amma shi bai tai ba.
Amma shi ko ca da bai zo ba. Ko doron ba ga bai zo ba.
Inna lillahi.
Kaga ai an samu matsala ko?
Gaskiya ne.
Kaga harka in dai da arziki ciki to ita ce haraka.
Haka.
Haraka in babu arziki ba haraka ba ce.
Subhanallah.
Wallahi.
Ciki dai akwai Alhaji Bagobiri, akwai Ada na Jan Ruwa.
Ka gani.
Sannan akwai Garban Ɗakin Ciki.
Akwai Alhaji Garban Ɗakin Ciki.
Su uku na ai sun yi
Wai misali kan yin ƙarya ni ce ma biyu.
Gaskiya ne.
Kuma ka san shi ga wannan lokacin ai yana da Alhaji Bawa Rijau.
Gaskiya ne.
Alhaji Bawa Rijau komai yana iya yi.
Ba Rijau shin ko Isa Rasha?
Isa Rasha kai nika so in ci, ba Bawa Rijau ba, Isa Rasha. Isa Rasha nika so in ci.
Isa Rasha
Kaga lokacin komai yana iya yi. Amma da yanzu arzikin babu shiga jiki ne.
Gaskiya ne.
Sai an ka bar shi nan sai dambe.
Sai dambe.
Sannan kuma ka san bakin gwargwado Bahagon Dutsen Mari ya kai mai dambe.
Ya kai.
Amma bai da farin jini. Ka gani?
Gaskiya ne.
Yana bugewa amma ba dan tashe ba ne.
Wane ne dan tashi wanda ka yadda dan tashi ne ana magana dambe tun daga da har yanzu? Ɗauko muna guda guda waɗanda ka sani.
Can ba misali, kaga Abu Jirgi. Duk wanda ya san Abu Jirgi ya san Abu Jirgi dan tashe ne.
Ga lokaci ga tashi.
Ga lokaci ga tashe, don ni ga dan mai Abu Jirgi ni fara gana ana sa kuɗi dambe cikin buhu. Irin buhun nan na ashashe wanda aka sa goro. Ina ƙaramin yaro. Gabana in an kai dambe sai in ga ana tattara kuɗi ne ana sa cikin buhu. An ka taho an kai dan sayan na. Gwargwado dan sayan na ya kai dan tashi. Ka tabbata ko?
Eh.
An kai Bala Yaro. Bala Yaro ya kai dan tashi. To sannan an ka to an kai Jaharu. Ka san Jaharu ya kai dan tashi?
Ya kai dan tashi.
To sai an kai Horo. Wanda shi Horo yana da rakon ga dambe, shi kuma wanda babu dan damben da adda shi tun na farko har na yanzu.
Mina na aga Horo na record wanda
Shi an ka fara ba mota, babu dan damben da an ka ba mota kyauta an ba Horo. Shine na farko wanda mun ka sani, in kuma ka san wani kawo.
A'a, ban san shi ba gaskiya.
Shine na farko, ko da an baka da bayan Horo an ka baka ita.
Ko an baka mota sai da an ka ba Horo dai an ka ba kai.
Eh, in ma kwata ƙarya an ka aza ta dambe ka ci, to da wahala ka ciyo ta, shi dan kyauta an ka bashi a jike. Kuma shi an na farko wanda ma ga dan dambe an ɗauki mota an bashi. Kaga wannan rakon ne ba ƙarami ba. Kuma ga harkar dambe kuma Horo ya yi dambe. Kowa ya san ya yi dambe.
Tau. Dan Zakka, akwai wani kadami da an ka shigo ka tsallake wasu 'yan dambe guda uku. Bari in dawo maka da su baya, duk da wasu na san kila ko da baka yi lokaci da su ba ko ka buka ka dan rage harkar dambe sun ka zo koya akai. Akwai Shagon Mada.
Na san Shagon.
Akwai Shagon Dan Tagaye.
Awo.
Haka zalika akwai shi kan shi na Mamman Dan Tagaye Dogo. Ai, ana sa wai Dan Tagaye cikin 'yan tashi.
Eh, ana sa Dan tashe ne.
Da gaske dan tashe ne?
Shi Dan Tagaye gwani ne ma. Gwani ne a harkar dambe fa. Al'amin. Ba wani gwani wanda ya Dan Tagaye.
A'a.
Gwani dai na dambe.
Ka faɗo ka babban magana.
Ba wata babban magana ai. Shi hankalinka ya yawa wanka yawa. Dambe ba wai buɗe ido ɗaya za ka yi ƙuru-ƙuru kana kallon dambe ba. Ka tsaya ka za ka karatu menene mutum ya gudanarwa.
Gaskiya.
Tagaye ya kai mai dambe. Don baka taɓa ganin ɗan damben da za a yi wa naushi ya ja ya ma naushi ba tare da ƙahu ne sun ja baya ba. Allah sai ɗan Tagaye. Don da ya haka, da kaga ya haka, wallahi ba za a same shi ba, kuma yana nan tsaye inda yake. Ka gane?
Na gane.
Sannan in zai naushin ka ya san wanda zai naushin. To ɗan Tagaye ya kai ɗan dambe. Don ɗan damben da aka daɗewa ba a buge shi ya faɗi ba. To ya kai ɗan dambe.
Dan Tagaye yana da wannan martaba.
Sai dai kaddara. Ɗan Tagaye ko da za ka buge shi sai ka sha wahala, sai ka nemo shi. Sai ka nemo ɗan Tagaye. Ɗan Tagaye zarumi ne.
Ya kai zarumi.
Ya kai zarumi, ya kai sadauki wallahi. Ɗan Tagaye. Yana dubarar da ko nemo shi ka yi ka samo shi. To Allah ya mai dubarar da zai rinka kare kai ne har ai dan nan ko bai buge ka ba.
A tashi haka nan ba kare bin
A tashi haka nan ba kare bin da mu.
Tau.
Don sai kurewa ƙwarai.
Sai kurewa ƙwarai ke sa a buge shi.
A buge ɗan Tagaye.
Ina za ka sa Shagon Mada? Wasu suna ganin wai shi ma ana iya sa shi layin 'yan tashi ko bai kai.
Shagon Mada shi ma ɗan tashi ne. Ya kai zarumi saboda shi ma ya kashe kashe.
Gaskiya ne.
Kuma ya samu arzikin dambe. Ya haɗa biyu, ga wurin jini kuma ga kasashiya. Don Shagon Mada ai matasa masu tasowa ai in ka cire Shagon Ɗan Tagaye, wai kashe kashen Shagon Mada.
Gaskiya ne.
Shagon Ɗan Tagaye ma ya kashe kashen da Shagon Mada ya yi. A yi sauri a buge mutum dai.
Lalle an ce ya fi Shagon Ɗan Tagaye saurin kisa.
Ya Shagon Ɗan Tagaye saurin kashe mutum. Shagon Mada
Shi dai farin jini ne ga Shagon Ɗan Tagaye, mutane na so ne.
Awo, shi ma Shagon Mada shi na da farin jini gwargwado.
Gaskiya ne.
Bangare ne.
In mun ka za mu dire kan wata magana guda. Za mu dire kan an yi wasu 'yan tashi daga baya-bayan nan. Dalilin da yasa zan yi wa tambaya, akwai wani ɗan dambe ana magana farin jini sai in ga ana sako shi ƙasan wasu, wanda wasu ke ganin cewa ma ya 'yan bai zama saman su ba sai dai zama daidai da su. Bari in baka magana abin da naka nuhi. Akwai Ramadan, akwai Autan Mamman, akwai Garkuwar Cindo, akwai Ebola. Bayan gado ana sa su layin 'yan tashi, 'yan tashi, 'yan tashi, amma me yasa ake sa su saman Garkuwar Cindo?
To ka san dalili?
In an ka ce ɗan tashe ɗan tashe, in ka dibi abin da Garkuwar Cindo ya yi, sai ai ana kawo su Ramadan akan wai sun hishi farin jini, sun hishi. Da gaske sun hishi farin jini?
Gaskiya sun yi shi.
Tunda kai dai yayi dambe gaban ka ba bayan idon ka yayi ba.
Yanzu abin da zan nuna maka. Ka ce Ramadan.
Autan Mamman.
Autan Mamman.
Ebola.
Ebola. Garkuwar Cindo. To waɗannan dole su yi Garkuwar Cindo.
Ta.
Saboda kaga Ebola da ya tashi ne, mu makaɗa mun more mai.
Na'am.
Yan dambe na ƙasa da abokani sun more mai.
Haka.
Autan Mamman da ya tashin dambe ne, makaɗa mun more mai. Jama'a dai na duniya sun more shi. To balle Ramadan da ya zo, Ramadan ma ya zo da siffar kyautar wadda ko lokacin su Jaharu abinda sun kai Ramadan, saboda Jaharu zai iya zuwa gabanka a yi mai kiɗi, abinda ya samu shi bashi nan.
Na'am.
To shi kuma Ramadan a ɗebo maka kuɗi ba ƙirgawa ba misali, a yi ma kyauta. To sai Ramadan. Don shi Ramadan duk inda zai ma kyauta bai ma amshi kakkarasa. To shi kuma Garkuwar Cindo ka faɗa min wanda ci abi ne. Mu dai ba mu san rana ta ba wallahi. Ni dai ban san rana ta ban san nan wani ba. Ni ban taɓa cin abi ne ba wallahi.
Tun da haka
Tun da san Garkuwar Cindo sani ni motar naira 20 ba taɓa haɗa da shi ba. Ina rana ta shan Garkuwar Cindo. Wallahi ba rana da shi. A to ai ruwan da na doke ka su ne ruwa.
Su ne ruwa.
Ni Garkuwar Cindo bai taɓa ban naira ta 5 ba wallahi.
Na'am.
Kai kila ma ko sani na bai ba. Ni dai na san shi. Amma kila ni mu'amala ta da shi nesa nesa take, kila ko sani na bai. Kila ko ya sani, ni dai ban sani ba, amma dai ni ban san ya sani ba.
To wai kyauta maki didu cikin soyi?
Cikin waɗanga?
Ramadan, Autan Mamman, Ebola. To an cire Garkuwar Cindo, ka ce bai ba
Wanda ya kyauta maki da.
Eh.
To Ramadan ya yi.
Duk ya hisu.
Awo, ni no sani ba, ban san nan ban sanin wani ba, ni dai no sani.
Kai dai ka ci.
Awo, ni dai na ci wallahi. Na ci kuma na ga wasu sun ci. Kuma na ga ziyayyu ma waɗanda muke tare da su waɗanda an rabin mu. Na yi ta gani wallahi Ramadan na ba mutane kuɗi suna taya suna ce wani suna kaiwa gidansu, waɗanda ma ba sashen roƙo ba ko kiɗi ko wani abu, a'a. Mutane dai gajiyayyu bayan Allah waɗanda ga Ramadan ya taimaka ma ni gabana, wallahi ban san adadin su ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ban san adadi ba, kuma ni ya ban. Ya ƙara ya ban, ya ƙara ya ban, ya ƙara ya ban. Tunda yanzu ni saboda kyautata yaron nan hoton zuwa ta nan garin, ni ban taɓa zuwa inda yake ba.
Saboda kunyar da tsakaninka.
Saboda kunyar da tsakanina da shi. Idan na san dai ni ga bai min ba, na san Ubangiji ne bai rubuto ba. Da shi yasa ma ban cika mace mai ba da roƙo.
Gaskiya ne.
Na san da ya gane ni in dai rabo na gitta zai yi min, tunda ya saba yi min.
Gaskiya ne.
Kuma haka ni saba yi da shi. Ba zuwa nika ina mace shi ba, ina takure shi. Da mun gamu dai mun gaisa. In rabo ya gitta to na san amsa zai yi.
To dan Zakka, muna godiya da ka ba mu lokacin ka. Akwai sauran abubuwa da ya kamata mu tattauna, amma kasancewa akwai damben mota, za mu tattara namu da namu mu nufi gidan dambe mu ga abin da wasa in an jima za ta kaya. Gobe za mu yi sharhin wasan damben mota da kai da Shamsu Shagon Niga in Allah ya kai mu. Amma sai an tashi wasan yau za mu tattauna akan wannan wasanni da kuma sauran abubuwa da suke tasowa a damben jihar Sokoto. Jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri, a madadin duwayen da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku. Ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lahiya.
Assalamu alaikum.